Akan musulunci kana jin da ɗariƙa ake yi. Duk abin da ake magana ‘yan uwantan musulunci, kana jin ‘yan uwantan ɗariƙa ake magana. Ɗariƙar ma taka. Wanda yake ba taka ɗariƙan ba kana jin shi bare ne. In kai ɗan izala ne, kana jin wanda ba ɗan izala ba, ba da shi ake magana ba in aka yi maganar dangantakar musulunci ko ‘yan uwanta. Kaman Allah bai ɗaura maka wannan ‘yan uwantan tsakaninka da shi ba shi. Na sha jin musulmai da suke cewa ɗan shi'a ba ɗan uwansu ba ne. Ba ɗan uwansu ba ne, su wannan ba ɗan uwansu ba ne. Bal ma sashin burgewa ne. Yanzu yanzu mun faɗa. Wasu na jin cewa a cutar da shi ma kamar samun lada ne. A kashe shi, a yi murna da kisan kamar lada ne, kamar ƙarin kusanta da Allah ne. A wannan yanayin ka ce kana so in shagala da wani abu ba al-Islam ba, to kai ka shagala da wannan abin. Ni ka bar ni da hammin da ke tare da ni. Ka bar ni da hammin da ke tare da ni. In ba ka son jin abin da zan faɗa, to ka hutar da neman in buɗe baki in magana. Dama na fi son aiki. To amma a sami musulmi suna taron murna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda bijirewa fitra, a sami wani musulmin yana jin cewa ya sanya bom a jikin shi, ya halaka kan shi, ya intihari, ya shahadantar da su, wai yardan Allah zai samu. Bijirewa fitra ta kai makura. Ko? An bijirewa fitra da yawa. Ya za mu magance wannan? Ci gaba da nuna wa juna yatsa da ci gaba da la'anan juna, ko kurum cewa idan suka zage ka, ka jawo su jiki, ka yayyafa wa wutar ƙiyayya ruwa, ko a'a ci gaba da watsa mata fetur shi zai magance wannan bala'in? To gaskiya yan uwa, muna cikin tahaddi mai girma. Abubuwan da za su magance halin da al'umma take ciki shine ilimi da ikhlasi. Mu yi karatu, kuma karatun nan a yi shi da ikhlasi, a nufi Allah, ba da niyan gardama ko da niyan shahara ko da niyan ɗaukaka ko da niyan ƙure ko makamantan wannan ba. Ka yi da niyan neman shiriya, neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. A yi karatu, a yi karatu. Matukan ba a yi karatu ba, ba za a fita daga dukkan. Ba ku buƙatar in gaya muku muhimmancin ilimi da muhimmancin karatu. ‘Yan uwa, wannan ƙararwa. Mu daina ƙarar da lokacinmu irin wannan ƙararwa. Mu daina wasa. Addinin nan ba sunaye ba ne, sifofi ne. Ina fatan mun fahimta. Ba sunaye ba ne, sifofi ne. Dan sunanka Abdullahi, in kai aikin Jacob, sakamakon Jacob za ka samu. Idan mutum sunan shi Kamba, in yi aikin Abdullahi, sakamakon Abdullahi zai samu. Ina fatan mun fahimta. Sifofi ne da ayyuka da halaye, kuma ba ruwan shi da nisba, kai ɗan wane ne ko jikan wane ne, ba ruwan addini da wannan. Ina fatan mun fahimci wannan. Addini abin da yake da ruwa da shi shine kai akan kanka ya kake tsakaninka da Allah. Ya kake tsakaninka da Allah, ya gaskiyanka tare da Allah subhanahu wa ta'ala, ya gaskiyanka tare da bayin Allah. Shi kuma gaskiyanka tare da Allah ma'auninsa shine gaskiyanka tare da bayin Allah. Karka gaya mana kai kana da gaskiya tare da Allah amma kuma kana cutan bayin Allah, baka da wani gaskiya tare da Allah. Ma'aunin da ake gane gaskiyan bawa tare da Allah da nufan shi da Allah shine ya yake tare da ɗan uwansa ɗan adam cikin mu'amalansa. Ina fatan mun fahimci wannan. Na haka yan uwa matasa, mu yi ƙoƙari mu gyara tsakaninmu da junanmu. Idan muka gyara tsakaninmu da junanmu, mu yi ƙoƙari mu zama musulman da addinin musulunci zai alfahari da su. Mu zama musulman da al'ummar mu za ta yi alfahari da su. Hanyar da al'umma za ta yi alfahari da ni da kai, Hanyar da addinin Musulunci zai alfahari da ni da kai shine mu zama masu yawaita amfanan wannan al'umma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi alkhairin mutane shine wanda ya fi amfanin mutane. Ina fatan mun fahimta. Wannan abubuwan da muke karantawa a sunna, muke karantawa a hadisi, a ce maka imani ta da wato ƙari a cikin maratib na addini, har suka ɗauki nafila suka mai da shi farilla a kansu, suke la ilaha illallah adadi mai yawa a rana. To ya kamata su yi imatatul adha anit tariqi shi ma adadi mai yawa a rana. Ina fatan mun fahimta. Mu imatatul adha anit tariqi, mu riƙa tuna kamar yadda jiya muka faɗa a masallacin Maulana da Maulana Sheikh Tahir, masallacin Maulana Sheikh Tahir na Tudun Wada. Allah subhanahu wataala yana ba mutane aljanna saboda kare. Kare fa, kare. Allah yana ba karuwa aljanna saboda kare. Ta kyautata wa kare, Allah ya ba ta aljanna. Wannan abubuwan ba ana faɗi ne don kawai ka girgiza kai ba, ko ka ji labarin ta ya baka mamaki ko ya daɗi ba, a'a, ana faɗi ne don ka aikata kai ma. Addinin Musulunci gaba ɗaya darussan da ke cikin shin nan da abin da muke karantawa a kissan magabata duka don mu gaya za mu koya mu mai da shi cikin rayuwarmu ne. Ina fatan mun fahimci wannan. Suraka yan uwa, don Allah mu zama musulmi na gari, mu zama musulmin da addinin Musulunci zai alfahari da su, mu zama masu gaskiya, mu zama masu amana, mu zama masu kyautatawa, a ƙoƙarin kyautatawa ga dukkan halittan Allah gwargwadon iko. Duk inda ka sami kanka, ka ga ya za ka yi ka kyauta.